Da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Tazara kashi na 44. Ta ce, ke ma a gidan marayun kika tashi? Kenan baki san kowa naki ba? Ta ɗaga kai kawai, idanunta na cika da hawaye. Hajiya ta ce, za ki yarda ki dawo nan gidan da zama? Na riƙe ki kamar uwar da ta haife ki? Anti Hindi ta ɗago karon farko ta kalli Hajiya, ta kalli Abida, jin abin da take cewa. Sosai ita ma ta ga kamar dai suna yanayi, kuma jin abin da Hajiya ta ce, domin dai ta san halin Abida da taurin kai. Allah ya sa kar ta zubar musu da mutunci. Ai kuwa sai gashi tana girgiza kai alamar a'a. Hajiya ta ce, ba ki son zama a nan? Ta ce, eh. Saboda me? Saboda a can na tashi, a can na girma. Ba zan iya zama a ko'ina ba sai can ɗin. Hajiya ta yi shiru tana kallon yadda hawaye ke fitowa daga idanunta. Sai kawai ta kasa cewa komai. Ta dawo da kallonta ga Anti Hinde. Ta ce, tun kafin na ganki na yaba da hankalinki. Ko da na ganki sai na ga kin fi haka. Allah ya muku albarka, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ni ce na haifi ubansa, na san ya faɗa miki. Yarana guda biyar duk maza, mahaifin Saifullahi shine na uku. Saifullahi yana daga cikin jikokin da na fi so da ƙauna. A dalilin soyayyarki ya sauya. Abubuwa da yawa sun faru, wanda muna fatan ki share mana hawaye, ki riƙe shi saboda Allah. Sannan na san kin san mahaifiyarsa, to dole sai kin yi haƙuri da ita. Kin ji? Anti Hinde dai sai ɗaga kai take yi. Hajiya ta kira mai aiki, ta ce idan ta gama abinci ta kawo musu. Sosai Hajiya ta dinga jan Abida da hira, domin dai tana jin yarinyar har ranta, ko don tana kama da ita ne, ko kuma saboda tana son yarinya mace ne. Haka ta ba su labarin yadda mai gidanta yake son aihuwar ‘ya mace, amma Allah bai ba su ba, sai da ya rasu kuma ta haifa ta mutu. A haka Auwal da Saif suka dawo falon ana ta hira. Har ƙarfe 2 suka yi sallah, Abida na jin sakewa sosai da Hajiya. Aka kawo abinci, Hajiya ta ce su zo su ci. Haka Abida ta zauna suka ci. Dama ita ba ta wasa da wannan ɓangaren. Warewa ta yi ta kwashi girki mai ɗan karan daɗi. Sai ƙarfe 3 suka bar gidan, Hajiya ta haɗa su da abubuwan arziki, daga kan turare da atamfofi har da kuɗi. Abida ta amshe ganin Anti Hinde na son yin fulako. Hajiya ta sake jaddadawa Anti Hinde akan idan har Abida ɗin za ta yarda, ko har gidan marayun sai ta turo yaranta su amso mata ita, domin dai tana son ta. Tun a mota Abida take ta yabon kirkin Hajiya har suka iso gida. Ta kwashe kayan ta shiga da su ta bar su tsaye. Ya ce, ba ni da bakin da zan iya miki godiya Hinde, Allah ya tabbatar mana, ya cika mana burinmu, domin na saka miki da abin da kika min. Tabbas ina son ki, son da ba zan iya kallon wata mace a matsayin mace ba, sai ke. Ta ce, kai zan wa godiya da baka duba irin tazarar da ke tsakaninmu ba, ka ce kana so na. Sannan baka duba cewar ba ni da iyaye ba, baka duba ta yaya aka samar da ni ba, yanzu kuma baka duba cewar na taɓa yin aure ba. Na yi aure irin ta bauta da wahala da ƙuncin rayuwa ba. Duk da haka, ka ce ni kake so. Ni ce da godiya Saif. Ya ce, yaushe za ki koma gida? Ta share hawaye ta ce, gobe insha Allah. Ya ce, to ki kira ni, zan mayar da ke. Ta ce, a'a, tare muke da Safwan, shi mama ta bawa amanar zuwa da dawowa. Har zai tafi ta ce, amma ina son tambayar ka please. Ya ce, ina jinki. Amma Hajiya ta ce idan har Abida za ta yarda, za ta riƙe ta. To amma ka san halinta, tun ma a gabanta ta ce ba ta so. Sannan kuma ni wallahi sai na ga tana kama da ita, har ma da kai yanzu da nake ƙare maka kallo. Ni tun lokacin zuciyata ke raya min abubuwa wallahi. Saif ya yi dariya, ya ce na san za a yi haka. Tun kwanaki da na ganta na kasa sukuni har sai da na nuna mata ita a hoto. Sai dai kuma Hajiya ta ce kawai kama ce, domin dai ita bata taɓa haihuwar ‘ya mace ba. Haka a yaranta mata huɗu ne duk suna raye. Don haka kawai ki daina tunanin komai, kawai kama ce kamar yadda ana iya samun haka. Batun za ta riƙe ta kuma duk za a yi wannan idan an ɗaura mana aure. Yana faɗa ta shiga da sauri yana kiran sunanta. Yana fakawa a ƙofar gidan Hajiya sai ga Alhaji Sadau tare da babban yaya sun fito daga sashen Hajiya. Ya gaida su zai wuce.
Dadi ya ce, "Gobe za mu je can garin, kamar yadda ta ce ta yarda da yarinyar. Kuma kar ka sake wannan maganar ta je kunnen Zinaru, na faɗa maka." Saif ya ce, "Da gaske Dadi ka amince?" Dadi ya sa kai ya bar gidan yana mamakin Hajiya. Saif ya ɗauki waya ya kira Auwal ya shaida masa domin har da shi za a tafi. Washe gari kuwa da safe su Anti Hinde da Safwan suka kama hanya, yayin da Abida ta tafi gidan marayu da kayanta. Su kuma Alhaji Sadau jirgi suka bi saboda tsaron hanya. Babban yaya sai Alhaji Sadau da kuma Auwal da Saif, sai ƙanin Alhaji Sadau ɗin. Sosai aka musu tarba ta girma, aka kawo musu abinci suka ci, sannan aka shiga gabatar da kai. Shi dai mijin mama ya cika da mamakin ganin mutanen da suka zo neman auren Hinde. Duk faɗin ƙasar nan babu wanda bai san waye Alhaji Inuwa ba. Ɗan kasuwa ne da sunansa ya yi fice a ɓangaren harkoki da dama. Bai ɓoye musu komai ba, ya ce mahaifinta ya rasu, shi ne yake auren mahaifiyarta, kamar yadda su ma suka san komai kafin su zo. Ta taɓa yin aure, kuma ta zauna a gidan marayu da dai sauransu. Babban yaya ya ce, "To, mu dai muna so a saka wannan bikin nan kusa, saboda bakin mutane." Ɗaya daga cikin abokan mijin mama da ya gayyato har su uku, ya ce, "Wannan gaskiya ne, shi aure yana da wannan sammatsin." Alhaji Sadau ya ce, "To, idan babu komai a ɗaura yanzu mana, sai a tare daga baya idan har ba mu takura muku ba." Mijin mama ya kalli abokan nasa, suka ce, "Shi kenan ma, idan har aka tabbatar da yarinya na son sa, ai hakan shi ne daidai, ba sai an yi zuwa biyu ba." Ya ce, "To, ina zuwa don Allah, kun san ba ni ne mahaifinta ba, kar na yanke hukunci kuma bai musu daɗi ba." Minti 2 kawai ya dawo, ya ce a ɗaura kawai. Nan take suka ba da kuɗin komai har da sadaki. Aka kira su Saif da suke waje da sauran samarin gidan har da Safwan. Aka ɗaura auren Saifullahi Sadau Inuwa da Hinde a kan sadaki miliyan 1 kamar yadda Dadi ya biya a nan take. Mijin mama dai sai murna, domin dai abin bai daina bashi mamaki ba har da aka ɗaura ɗin ma. Saif kan mamakin lamarin ne ya hana barinsa ya gane me ke faruwa, yadda yake ganin abun kamar tsafi ko mafarki, ya ji wayarsa na ƙara. Ya ɗago, sai ga sunan Momi na yawo, wanda gabansa ya yi wani mummunan bugawa. Kamar idanunsa za su fito, haka yake kallon kiran har ya katse, sai kuwa ga wani ya biyo baya. Tashi ya yi ya ɗan matsa gefe kaɗan, sannan ya amsa wayar da sallama. Tun ma kafin ya ƙarasa sallamar ta ce, "Saifullahi, ni za ka munafurta ko? A je nema maka aure ina matsayin uwarka, amma bani da labari sai dai na ji a gari? To ina jiran ka zo ka faɗa min 'yar gidan uban waye. Ai dama duk kallon ku nake, daga kai har uban naka da ita wannan tsohuwar. Zan ga ta yaya za a yi auren ban sani ba. Ba dai ka ƙi zaɓi na ba? To ita ma tsohuwar wallahi ba za ka auri nata zaɓin ba. Idan kuma wata ce ta haifa min kai sai na ji." Ta ƙarasa maganar da wani irin hucin ɓacin ran da shi kansa ya san ranta a ɓace yake. Jin ya yi shiru, ta ce, "Au, Saifullahi mahaukaciya ka mayar da ni kenan ko?" Ya ce, "Don Allah Momi ki saurar. Na saurari ubanka? Na ce na saurari ubanka? Wallahi Saifullahi ka kiyaye ni. Ina ce har gidan mai girma gwamna na je na nema maka aure, ka watsa min ƙasa a ido. Shi ne ma har an samo maka wata, bani da labari, har an je neman aure ko? To ina gida ina jiranka, na faɗa maka." Tana faɗa ta kashe wayar. Ya sauke ajiyar zuciya, yana tunanin to idan ta ji an ɗaura auren fa, kuma Anti Hinde ce. A hankali ya furta, "Allah ka dube mu." Yana dawowa gurin ya samu ana ta gaisawa, su Sadau sun fita za su tafi. Ya ce zai tsaya su dawo da Safwan da yamma. Babban yaya ya harare shi, yana faɗin, "To kawai ka ɗauko ta ku dawo tare mana." Ya yi dariya kawai. Har filin jirgi Safwan ya kai su, wanda dama shi ne ya kwaso su lokacin da suka zo. A hanya su babban yaya da ƙaramin ƙanin nasu suna ta yaban ƙarancin mutanen da kuma sauƙin kansu, kuma suna ta yaba natsuwar Anti Hinde da yake ta fito sun gaisa. Shi dai Sadau shi kaɗai ya san tunanin da yake yi, ya san wannan auren ba ƙaramin abu ne zai iya faruwa a dalilinsa ba. Ita kanta Hajiya ba ta san da batun ɗaurin auren ba, don haka gidanta suka fara nufa domin shaida mata.
Shi kuwa Auwal gida ya nufa ya fara sanarwa da matarsa, ita kuma ta fara faɗa wa dangi. Kafin wani lokaci labarin auren Saif ya karaɗe 'yan uwa da sauran na nesa. Yana zaune a falon gidan da ya saba zama idan ya zo, ta yi sallama ta shigo kanta a ƙasa. Tun kafin ta ƙarasa, ya tashi ya taro ta, ya riƙe mata hannu yana kallon yadda hawaye suka ɓata mata fuska. Sai ya rasa da wani irin kalma zai fara mata magana. Hakan ya sa ya haɗe jikinsu yana shaƙar wani sassanyar ƙamshin da ke fitowa daga jikinta. Gaba ɗaya suka kasa cewa komai, sai hannunsa da yake shafa bayanta. Sai ma kukan nata ya ƙaru, ta rungume shi da ƙarfi, tana ci gaba da sakin kukan. Tabbas, farin cikin ba zai misaltu ba. Tazara ce mai nisan da ta kai kimanin sama da ƙasa, amma Ubangiji ya haɗe mata shi ya dawo taku ɗaya. Taku ɗayan ma yau Allah ya haɗe mata shi, kamar yadda yanzu suke a haɗe da zaɓin ranta. Haƙiƙa auren wanda kake so da wanda baka so, idan za a yi misalinsu, nisan tazarar da ke tsakaninsu tamkar a ce rayayye ne da matacce. Furta kalmar ma kawai tana haifar da wani irin shauƙi mai ɗimautar da zuciya da ruhin wanda ya samu hakan. Ɗanɗanon garɗin hakan kan iya sumar da zuciyar da ta samu abin da take so a lokacin da bata taɓa tsammani ba. Haƙiƙa cikar kowanne farin cikin da ke cikin wannan duniyar sai ka samu wanda kake so da ƙauna. A lokacin da yake shaida mata cewar za su zo neman aurenta, kawai ta bar hakan a matsayin irin kalaman da yake mata na kwantar da hankali ne, domin dai ta san akwai tazara a tsakaninsu, kamar yadda mahaifiyarsa ta faɗa mata. Kuma ita ma kanta ta sani akwai wannan tazarar da ba za ta taɓa haɗuwa ba. Abin bai ƙara bata mamaki ba, sai da aka tabbatar mata da cewar sun zo. A lokacin tana ɗaki suna chatting da Abida, tana faɗa mata abin da ke faruwa, amma rabin hankalinta na ga gurin da ake maganar auren. Jira take kawai a gama Safwan ya shafa mata. Sam ta kasa nutsuwa, domin ji take kamar hakan ba zai taɓa faruwa ba. Tana cikin wannan halin mama ta kira ta, dalilin da ya haifar mata da tsoro da faɗuwar gaba. Tana zuwa ta same ta ita da mijin mama ɗin tsaye, alamun ita ake jira, sai kuma yayyanta namijin da macen duk a ɗakin. Ta sunkuya gabanta na faɗuwa, tana karanto duk addu'ar da ta zo bakinta, domin dai kamar dai an samu matsala ne. Ya ce, "Anti," da yake haka suke ce mata a gidan gaba ɗaya har da ita mama ɗin. "Iyayen Saifullahi ne suka zo neman aurenki, kuma na san kin sani ko?" Ta ɗaga kai. Ya ci gaba da cewa sai dai sun buƙaci a ɗaura auren yanzu saboda wani dalilinsu. Hakan ya sa na ce bari mu ji daga bakinki, saboda ke ba yarinya ba ce. A lokacin duk wani abu mai rai a tare da ita daina aiki yayi na seconds, saboda daga ji har gani da kuma motsin jiki da na baki har da na zuciya daina aiki yayi na ɗan lokaci. Ita kanta ba za ta iya tuna abin da ya faru da ita a wannan lokacin ba. Sai kawai ji ta yi an miƙar da ita, ta ja dogon numfashi, tana sakin wani kuka. Ta faɗa jikin mama da ita kaɗai ta gani a ɗakin, babu mijinta da yayyen nata. Tun lokacin take kuka, wanda har da mama sai da ta taya ta, domin dai ko ita lamarin ya zo mata a bazata. A hankali ya ce, "Is okay, ya isa haka." Yana faɗin hakan ta dawo daga tunanin da take yi. Ta sake shi, ta ɗan ja baya, har lokacin tana kuka, ta ɗago ta kalle shi, sai ta kasa magana. Ya kama hannunta ya riƙe, ya ce, "Alhamdulillah kawai za ki faɗa, kamar zai fi wannan kukan da kike yi." A hankali ta furta alhamdulillah ɗin tare da kuka. Babu abun da yake dawo mata kamar ranar da aka ɗaura aurenta da Uncle Gali. Kalmar da ya fara mata zagi ne akan an aura masa ita baya so, kuma bai shirya aure ba. Yadda aka kai masa ita a ranar ko kitso da wani gyara babu, kasancewar auren ya zo da tangarɗa a lokacin. Ganin kukan ya ƙi ƙarewa ne ya sa ya sake rungume ta, yana ta mata kalaman kwantar da hankali, da cewa ta daina tuna baya, ta fuskanci gaba, har ta ɗan yi shiru. Ba su bar garin ba, sai da Safwan ya zagaya da shi dangin da suke kusa, har da gidan mahaifinta, Malam Musa da ya rasu. Suka je har gurin kishiyar mama, wacce aka haɗa baki da ita aka ɓatar da Anti Hinde ɗin. Kuma har yanzu bata samu haihuwar da take buri ba. Gashi mijin ya rasu, an rasa wanda zai sake aurenta sakamakon abubuwan da ta aikata. Alhaki na hana ta sakewa tun a gidan duniya, sai neman yafiyar Saif take, wai ya roƙa mata anti ta yafe mata. Alhaji Sadau Sosai Hajiya ta yi murna har da hawaye na farin ciki. Yau Saif ya yi aure. Ta ce sai abu na gaba. Duk suka kalle ta. Ta ce batun takarar nan sai nake ganin kamar. Kafin ta rufe baki babban yaya ya ce ai Hajiya mun gama wannan maganar. Sati mai zuwa insha Allah za a tsayar da shi. Kar ki ji komai. Hajiya ta ce za a tsayar da wa? Ya ce shi Sadau ɗin dai da baya so. Ai mun gama maganar. Ta ce yawwa, saboda ba na son Saifullahi ya shiga wannan harkar ta siyasa sam, tsoro nake ji. Sadau ya ja dogon numfashi. Ya ce yaya, kai ka san yadda nake son mulki, amma tun da na ce na haƙura, ina ganin shi ya fi alkhairi a haƙura kawai yaya. Babban yaya ya ce, kar ka dawo mana da magana baya please, amma muddin kana so a haƙura, to ka faɗi meye dalilinka. Al'umma na son ka, 'yan social media duk suna tare da kai. Gashi wannan karan Hajiya ta yarda da kai. Dama saboda matarka ya sa Hajiya ba ta so, to yanzu ba kwa jam'iyya ɗaya. To me ya rage? Sadau ya ce na yarda yaya, Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Suka amsa da amin. Ya ɗan saci kallon Hajiya domin dai yana mamakin yadda idonta yake son ya rufe. Domin dai babu wanda ya san da batun cikin nan nata a cikin 'yan uwansa. A tunaninsa ma za ta faɗa ne kafin su ji a gari. Hajiya ta sake cewa to akwai kuma wani abu da ya ɗan tsaya min a rai. Tun jiya na so mu yi maganar da ku, amma dai na daure sai yau. Lamarin har barci ya hana ni wallahi. Duk suka bata hankulansu. Sadau dai nutsuwarsa ce ta yi ƙaura a tare da shi. Ta kalli Sadau, ta ce miƙo min wayata ga ta can. Ta faɗa tana nuna wayar. Ya miƙo, ta buɗe wayar ta miƙa musu. Ta ce kun san wannan? Daidai lokacin sauran yaran nata biyu suka shigo falon dalilin kiransu da ta yi tun ɗazu. Sun cika su biyar. Babban yaya ne ya fara karɓa yana kallon hoton da mamaki. Ya miƙa wa mai bi masa, shi ma ya kalla, yana bayyana mamakinsa a fili. Daga shi aka miƙa wa na ukun nasu wato Sadau, ya kafe ta da ido kamar idonsa za su zubo. Gaba ɗaya suka kalla suna neman ƙarin bayani. Babban yaya ya ce wace ce wannan Hajiya? Dalilin da ya sa na tara ku a nan kenan gaba ɗaya, ba na zargin ku da komai domin na yarda da tarbiyyar da na baku. Kuma alhamdulillah babu wanda aka taɓa kamawa da aikata wani babban zunubi. Gaba ɗaya dai kansu ya sake kullewa. Hajiya ta ci gaba da faɗin. Sanin kanku ne, daga ni har mahaifinku mun so samun ‘ya mace, amma Allah bai nufa ba, sai dai mun samu ta wajenku, wanda gaba ɗayanku babu wanda ba shi da ‘ya mace sai kai, ta nuna ɗan autan nasu. Amma bayan shi ina da jikoki mata har huɗu, kuma alhamdulillah akan hakan. Sai dai ko babu tambaya, kun san wannan yarinyar jininku ce, domin ba iyaka ma kawai za a gani a tare da ita ba, har da jini ya bayyana. Kun san me yasa na kawo wannan tunanin? Suka sake girgiza kai, kowa na sake son jin ainihin maganar. Ta ce wannan yarinyar a gidan marayu take, ba ta san uwa da ubanta ba, wai a can wani ƙauye take Yarma. Jin haka yasa na fara tunanin ko a cikinku akwai wanda ya aikata wani abu da wata, ko da ba a nan ba, domin dai tabbas wannan yarinyar akwai alamun wani abu a tare da ita. Hajiya na rufe baki, Sadau ya hau tari babu ƙaƙƙautawa. Sosai yake tarin irin mai tsayar da numfashin mutum lokaci guda ɗin nan. Suka dinga masa sannu har aka ba shi ruwa ya sha. Babban yaya ya sake amsar wayar ya kalli Abida, ya sake kallonta yana girgiza kai. Tabbas wannan ba iya kama ba ce. Kowa ya sake karɓa ya duba. Mai bin babban yaya ne ya ce, to Hajiya a ina kika ganta kenan? Ta ce har gidan nan ta zo jiya. Ita da yarinyar da Saif ya aura da yake a gidan suka taso tare kafin ita ta haɗu da iyayenta. Sannan na ce mata zan riƙe ta a nan, amma ta ƙi yarda. Babban yaya ya ce Hajiya, za mu je gidan gurin su mutanen da suka riƙe ta, ko za a samu wani labarinta, kin ga daga nan sai mu sani. Ta ce ko da ba mu da alaƙa da ita, ina so don Allah ku roƙi masu gidan su ba mu ita, ko da kuɗi suke so sai a ba su. Babban yaya ya ce insha Allah Hajiya. Sai a lokacin Sadau ya ce Hajiya, garin Yarma fa kika ce, wancan ƙauyen na yamma, kuma har yanzu tana gurin? Hajiya ta amsa da faɗin tana gurin, Domin jiya a nan gidan suka wuni. Saif ne ma ya kawo su, kuma shi ya ma daɗe da sanin yarinyar tun ba yanzu ba. A haka suka baro falon, babban yaya ya ce musu gobe gaba ɗayansu su shirya za su je garin Yarmaɗin. Daga haka kowa ya kama hanyar gida, abun na ba su mamaki. Gaba ɗaya ya haɗa zufa, sai tunanin abun yake. Yarinya mai kama da su haka kuma mace? To ta yaya? How? Kenan ita ce? No, ba ita ba ce, ai ba ma za ta taɓa zama ita ba. Daga ƙasar Qatar zuwa nan? Ina. Bayan ya faka motar sai ya kasa fitowa, ya sunkuyar da kai, ya faɗa tunanin da ya saba. To, abubuwa dai suna ta ƙara rikicewa. An ɗaura auren Saif da Anti Hinde, amma Momi ta rantse ba za ta bari auren ya zauna ba. A gefe guda kuma, Hajiya ta fara zargin Abida jinin gidansu ce. Abin da ya sa Sadau ya firgita matuƙa har ya kasa samun natsuwa. To shin wace ce ainihin Abida? Me yasa Sadau ya firgice da jin sunan garin Yarma? Kuma wannan auren Saif da Anti Hinde zai tsira daga fushin Momi kuwa? Ko kuwa wata babbar ƙaddara ce ke shirin sauya komai? Ku danna subscribe, ku kuma yi sharing a group group naku. Mu haɗe da ku a kashi na gaba. Naku ne Mutta Jalingo.
Mutta Jalingo ke kawo muku labarai, labaran novel domin ku nishaɗantu.
Ku danna subscribe yanzu domin ku kasance cikin masu samun sabbin labarai masu ɗaukar hankali a kullum.